Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'a, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Na muku fatan alkhairi daga naku Abdulhadi Abdu Ɗan Asali Maradi. To muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kun shiga dare lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah. Wannan kira ne ga 'yan uwa 'yan Nijar. A kullum yanda muke yi iya gwargwado muna aika saƙonni na alkhairi a ƙasanmu, kuma muna nuna kishin kanmu da ƙasanmu da ci gaban al'ummanmu. To wannan dai saƙo, don Allah don Annabi, idan Allah ya sa ya je ma ga bayan Allah na sassa na duniya, muna neman alfarma ya kai ma waɗannan magabata namu, zuwa har ga magabata namu, har zuwa ga shugaban ƙasa mai daraja mai albarka, babanmu insha Allah, shine Abdurrahman Tchiani, da sauran magabatan duka. To na farko dai kira dai da zami, zan amsa ko in ce bakunan bayan Allah duka masu kishin Nijar, su nan Cote d'Ivoire wanda muke. Wannan kira da za mu ceto ne za mu na farko ga ƙasarmu ta Nijar. Kun dai ga a duniya gaba ɗaya, ba a Afirka ba, a duniya gaba ɗaya babu ƙasa inda ake zagi, ake ma badakala, ake zagi kamar mutanen Cote d'Ivoire. Yanda ba abin da za su yi, ba abin da suke yi sai muga kaba'isa suke aikata ga ƙasarsu ta Nijar. Dare da rana in suka tashi, baƙanƙanin magana da zagi da muyagun maganganu da itila'i kawai su dai suke ja ma ƙasarsu Nijar. Mutanenmu wannan wanda muke da su Cote d'Ivoire, a duk duniya, ba ni cewa Afirka, ban ga ƙasa ba, ban ga inda ake aibata ƙasar Nijar ba, kuma ɗan Nijar, dan ba wai 'yan Ivoirian ba, dan su in sun yi dama suka samu, tunda sun samu ga 'yan ƙasarsu. Yawwa, a duniya gaba ɗaya babu inda ake zagin Nijar, ake ma Nijar mugun kaba'isa sai nan Cote d'Ivoire. Kuma muna da hujja wannan magana da muka yi. Duk wani ɗan Nijar wanda maƙiyin Nijar, wanda yake ƙin Nijar, to ya zo ya tattare ya zo nan. To mu ko a mutu ko a rai ba za mu fasa gayi ba. Wannan gaskiya ce. Muna nan cikin Cote d'Ivoire kuma sun san mu, sun san da mu. Kuma ba za mu faɗin gaskiya ba na alkhairi bisa kan ƙasarmu. Dan duk yanda ka so ƙasar wani, kana ba da baki ana zagin ƙasarka, ana cutata mata, kai ke ma ƙara ƙarfin yin abun. Ba za ka kiyaye ƙasarka ba. Dole ce ta sa muke zaune nan. Ai ba don wani jin daɗi ba ne. Ko lokacin da ake cewa daɗi daɗi, duk wanda ya baro gidansa ya hito ba daɗi ne ya hiddo shi ba. Wahala ce ta hiddo shi. To yanzu daɗin ya zo gida, kuma mu nan wahala ce muke nan ai. Ai nan duk wanda ke nan Cote d'Ivoire yanzu, matsayin da ake ciki, kowa ya san abin da yake ɗanɗana. To kuma yanzu ko da wahala ke akwai gida, to ba zan kushe ƙasata ba in so ƙasar wani. To amma akwai da dama, wannan kira ne magabatanmu na Nijar, dan Allah dan Annabi su ji kiranmu. Kuma hujjar da na ce ina da ita, babu inda suka samu damar yin wannan abun. Su 'yan Nijar ɗin masu aibata Nijar suna zaginta, sun samu hujja ne daga magabatansu waɗanda ke nan Cote d'Ivoire, masu kuɗaɗensu wanda suka ɗaure masu gindi suna yi ba su hitawa su yi magana. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sun samu dama ne daga ambasadar. Tunda yawan ambasadar zaman me yake na Cote d'Ivoire? Ɗan Nijar ambasad na Cote d'Ivoire. Yau in ya ji ga matsayin shi na ambasad na Cote d'Ivoire, in ya ji an yi zagi, an zagi Cote d'Ivoire, an zagi Nigeria, an zagi Nijar, an zagi shugaban ƙasa Tchiani, an zagi, an aibata shi, to dole ya hito ya magana. Ga marar dalili nan kullum sai ya hiddo yana zagin Nijar, ba irin aibatawar da bai ma Nijar. Ya taɓa hitawa ya zo ya magana ya ce ya dakata? Ya san da shi, ya san da kowane ne marar dalili, ya san da shi. Duk.
Duk waɗanda suka taho nan ne na Cote d'Ivoire ne wanda ke Nijar, waɗanda suka zo ya san da su. Kuma marar dalili da yake wanga fitinar ya san da shi. Tunda inda bai san da shi ba, yayin da ake zagin Nijar marar dalili kullum ya yi bokal yana aibata Nijar, har wasu 'yan ƙasa yanzu sun san da abin da ke faruwa. To ai ka gani ɗan Nijar ɗin shi ya ja ma Nijar wulaƙanci. Kuma yanzu a tsaya ana kallo a zara ido. Ku shugabanninmu masu albarka, mu gwagwarmayar da muke, mu ko a mutu ko a rai muna nan tare da su, kuma ba za mu fara ƙasar mu ce. Duk wanda ya hito ya zagi Nijar sai mun gayi mun ce a ɗauki mataki gare shi. Yanzu abin da muke buƙata, dan Allah dan Annabi dan girman zatin Ubangiji, shugabanninmu masu albarka, ku ɗauke mana wannan ambasada ɗin, ku kawo mamu ambasada wanda yake shine, ku kawo mana soja muke buƙata. Doka ce ta ƙasa da Cote d'Ivoire da Nijar doka ce. Ai akwai ambasadin Nijar na Cote d'Ivoire, mu ma muna da nasu. To mu mu canza. Ai gwamnati yanzu kana yiwa in ka canza ka ce ka canza, ba hana ka ba za a yi. To shugaban ƙasa mai daraja mai albarka, da kai da tawagarka, tun daga Lamine Zeine babban yayanmu ko ku babanmu da Baba Cani da Sutumba da wane ne, ku saurare mu da babban murya. Dan Allah dan Annabi, ni dai Abdulhadi Abdul Asali Mara na yi wannan saƙo, Allah sa ya kai muku. Dan Allah duk wanda ya ji shi a aika shi, a aika shi har ya kai masu. Ambasadi na Cote d'Ivoire a ɗauke mana shi, a canza mana shi, ba mu san shi. A kawo mamu soja muke so, kuma sojan da za a kawo mun san da adali ne za a kawo mamu insha Allah, wanda yau ɗan Nijar wanda in ya aibata Nijar cikin Cote d'Ivoire, to ka ɗauki mataki kan shi, ka ɗauki mataki kan shi. Ai nan ba gidansu ba ne, kuma matsayin ka zaman ka yake, ai ɗan Nijar ne ko, to ɗauki mataki kan shi. Mu muna buƙatar wannan, a kawo mana shi, soja muke so. Kai ko ba soja ba ne, ko farar hula ne aka kamo, a kawo mana mai tsanani wanda da ka taɓa doka, doka ta taka ka. Ga su nan suna ta zagin Nijar, suna aibata uwayen masu daraja masu albarka, sai ka ji mutum ya hito ya ce a yi kaza, a kashe wani kaza, a yi kaza, kawai sai a zira masa ido. A kan mi wani dalili? Duk wanda ya hito ya ce ma Nijar kaza, ku sa shi layi, dama yana tare da 'yan ta'adda. Wannan haka ne. Tunda yau duk wanda ya hito ya ce a'a a ƙone Nijar, kai dai ka san mai son Nijar, mai kishin Nijar, mutumin ƙwarai adali bai cewa ɗan Nijar kuma bai cewa a toye Nijar. In kawai ka ji ya ce a babbake Nijar a toye ta, to kun san shi mana, ko ba ku san shi ba, mu ku samu gaba wanda za mu zauwa. Duk wanda ya wannan magana a ɗauki hoton shi a sa. Ni ko yanzu kuka yi magana nan za a ɗauka hoton mutum a aika a sa shi, an sa shi cikin ƙungiyar jihadis, ɗan ta'adda ne. Kawai lista ɗinka na can, in ka ta yi ga hanyarka. Ka san dai mutumin ƙwarai adali ba ya zauwa. Mu ko lokacin da tarayya take mulki ba mu taɓa mu Nijar mugunyar ka ba isa ba, sai dai mu ce Allah ya kama shugabanni na ƙwarai. Babu inda za mu aibata Nijar. Ko lokacin da Muhammadu Iso na mulki da Bazoum ba mu taɓa aikata mummunar kalma ga ƙasar mu Nijar ba. Sai dai mu ce wannan abu da ake, Allah ya kamo shugabanni na ƙwarai. Kuma mun yi karatun Ƙur'ani, mun roƙi Allah, kuma Allah ya kawo mu shugabannin na ƙwarai. To ta ƙaƙa Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, kuma mu zo mu yi wasa mu bari su sulɓe mu. To wannan ba maganar wasa ba ce, wallahi ba magana wasa ba ce. Wannan mu ya wuce wasa. Mu muna nan ko a yi rai ko a mutu, muna nan Cote d'Ivoire a tahiyar da ake ma duk duniya ba wanda za a yi ma wanda za a cewa kaza kaza, tunda an san matsayin da muke ciki. To ba mu bari, muna nan muna yi. Yanzu gwagwarmayar da muke guda ce, a ɗauke mama wannan ambasada shi ne suke jigo suke tamaka da shi, don duk abubuwan da suke yi da rashin kunya da abin da suke da shigantaka, ai ya sani yana jin su. Marar dalili ya hito ya bokal kullum, ya aika bokal ya aika yana zagin Cani, yana zagin su Modi, yana zagin su Ibro, yana zagin su Mamman Lamine Zeine. Ba wanda bai zagi, kuma ya komo kuma yana gani, kuma shi ambasada ɗin yana jin shi. Sannan yanzu an sami yara ƙananuwa ma suna hitawa suna aibata Nijar, suna zagin su.
Duk ɗa na gari yana jin baƙin ciki a zagi uwayen shi. Mu Nijar uwanmu ce, ubanmu ce. Duk wanda zage ta, mu gaskiya ba za mu barka ba, dan abin ya kai inda ya kai. Dan Allah dan Annabi, wannan saƙo Ubangiji Allah ya sa sarkin sarauta ya kai ma wa'annan magabata dan girman zatin Ubangiji. Ni dai roƙo ne da Allah da Annabi, ba sai na ce ba in baka tura ba wani abu, a'a, na roƙe ka ne da Allah da Annabi, ku tura shi ya kai ma magabata. Ambasadi na Cote d'Ivoire, ku ji da kyau, a ɗauke mana shi, ba mu san shi, kuma ba shi kaɗai ba, dukkan su ma, duk wanda ke na a ɗauke su. Ku tabbata ku ji da kyau, saboda ku san da cewa shi ambasada ɗin ba wai ya zo ba ne da ya ma Nijar aiki. Ga yanzu ma akwai wani bawan Allah, ɗan Kalhu ne, mutumin kirki, adali, ana ce masa Zabairu. Wallahi lokacin ana siyasa, daga ya hito ya ce abin da ake Nijar bai kamata ba, ya nuna yana bai son wannan tarayya, ya yi wannan magana. Wallahi inda yake cikin ambasada yana hotuna wanda ake carte, wallahi suka hidda, suka wani ya ɗauki magana shi tura Nijar. Daga can Nijar aka ɗauko aka turo Zabairu, bawan Allah yana nan, suka ce maza maza a hidda shi. Dan mi za ya zawa ya ce ba ya san tarayya kuma yana nan? Kenan ka gani nan ambasad ba harkar tarayya ba ce, harkar Nijar ce duka. Duk ɗan Nijar yana nan. Kenan in kai ɗan tarayya ne, kai ne ma za a ma carte, kai ne za a ma consulat. Kenan sun nuna ba ma tarayya ba ce ake ma aiki, wai ba Nijar ɗin ba ce, tarayya ce kawai. Kenan inda tarayya ce ke ba su kore shi. Wallahi mutumin kirki ne, adali ne Zabairu, muna nan tare da shi, abokinmu ne. Da iyalan shi da kuma wallahi suka mai cin mutunci suka kore shi. Radda ya kwashe kayan ran nan, Allah ya gwada masa mutumin kirki ne, wansa hake aka sabke sarga mulki. To don haka mu wannan kira ne muke, dan Allah dan Annabi, wannan ambasada a ɗauke mu shi, a ɗauke mu shi. Na biyu kuma kira gare ku, muna roƙon Allah da Annabi, wannan consulat idan kuka ɗauke mu ambasada kuma ku gaggauta sake mu consulat da takardu. Mun san kuna zuwa tana nan tahi. Dan na je zana sayan layi gidan MTN, suka ce carte ɗin mu ba ta yi. Kuma tun wancan shekarun na baya mun sani, ko lokacin Bazoum da aka zo ana wata consulat ta ƙashi ya ƙarama, na ce masu ni ba ne tawaga consulat, ban yarda da ita ba. Wani ya ta mana faɗa dan mi ni na kowa san, ni ce ban yarda da ita ba, dan mi ta banza ce. Kai ka ga abu haka ka zo ka ce wani abu ta kasuwa ce, suka haɗa kai suka zo suna ta cin kuɗin mutane. Ƙarewa da ƙaro da aka sabke su daga mulki, ga ta na yanzu an koma yadda ake yi irin ta da. Ai dama can gwamnati bai san da ita ba, kawai suka zo suka yi cuwa-cuwa. Kuma da aka yi ta ɗin, duk wanda ya je retiran kuɗin shi ko wani banki ko kuma ɗaukakar, sai a ce ba ta yi. Na ce masu ba na ce muku ta banza ba ce. To dan Allah a gaggauta a mamu consulat ta ƙwarai. Eh, dan Allah. Sannan dai ambasad ɗin nan na komo bisa shi, dan Allah dan Annabi ku ɗauke mamu shi. Idan aka ɗauke mu, a yi shawara ku zo ku yi reunion can, ku samo mutum mai kishi, mai zahin nama muke so. Mai kishi, ambasada mai zahin nama muke so, dan Allah dan Annabi. Wanda sha yanzu magani yanzu, wuƙa mai kaihi babarbara. Yawwa, kamar babare bari babarbaya wadda da kayan ka sai ƙashi ba ta bari. Dan Allah dan Annabi ku nemo mu ambasada mai zahi, shine ke maganin ƙasar ga. Muna nan cikin su, duk wanda kai yanzu haka ba mu shaƙat. Dan Allah dan Annabi ina roƙonku da Allah. Na muku magiya domin Allah, ku aika ma mai gida har baban mu ya ji wannan saƙo. Dan Allah dan Annabi a ɗauke mamu wanga ambasada, ba mu ra'ayin shi yau, ba mu ra'ayin shi gobe. Ba mu ra'ayin shi. Duk wata cakwakiya da kuke ji ana yi da bakin shi ciki. Tunda in ba da bakin shi ba, ba yiwuwa ana zagin ƙasar ka matsayin kan ɗan Nijar ka tsale kana ji. Duk wata cakwakiya ana yi kana ji. In ambasad ɗin ƙwarai ne aka kawo shi, ai akwai, muna da relation da Cote d'Ivoire har bisa yanzu. To a canza mu shi, ba a so. A kawo mai kaihi, kana yin abin da bai kamata ba ɗan Nijar, dama doka ce. Shi zai zawa ce a bado ka duk inda kake cikin Cote d'Ivoire ya kai ka Nijar. Ai ka'ida ce ta ce haka. Ai ɗan Nijar ne kai, ba ɗan Cote d'Ivoire ba. Yawwa, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah wannan saƙo ne. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa ya kai mu wannan uba namu mai albarka mai daraja. Allah ya taimake mu. Sannan bayani na gaba za mu yi shi insha Allah bisa kan ci gaban ƙasar da Allah ya hore mu, wanda mu muna gani kuma.
Kuma maƙiya waɗanda ba suke ganin ba haka ba, don haka muke jin daɗi, muke gode ma Allah. Roƙon da muka ma Allah ya yi, ga ci gaba na ya same mu na alkhairi. Za mu ƙara yin godiya a daidai wannan dare. Muna yanzu kusan ƙarfe 1, za mu ci gaba da du'a'i da gaya ma Allah. Yawwa, alheri na ta sabka, kuma muna karatun Ƙur'ani muna yi. Idan Allah da Annabi a kai mu saƙo, insha Allah za mu yi bayani na gaba. Daga naku Abdulhadi Abdu Ɗan Asali Maraɗi. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a da a cikin wannan group mai ɗumbin albarka, group CNSP, da fatan kowa shi na lafiya, shi na cikin ƙoshin lafiya. To Allah sa haka. Allah tabbatar mu da alheri, Allah biya su bukatun mu na alheri, na sharri Allah kare mu daga gare shi. Insha Allahu, dangance da wannan vocal audio na Abdulhadi Abdul Asali Maradi, insha Allahu mun ji bayaninka. Muna nan a zamna a cikin Cote d'Ivoire, Abidjan, Abobo, ni ma kaina, insha Allah. Dangance da bayanin da ka yi, Abdulhadi, Allah ya maka albarka. Ya kamata dukkanmu masoya Niger, 'yan Niger da azauna cikin Cote d'Ivoire nan ga masoya ci gaban Niger, ya kamata wannan vocal na Abdulhadi mu ba shi goyon baya, kuma mu yi kira duk gabaki ɗayanmu 'yan Niger, mu yi kira kamar yadda Abdulhadi ya yi wannan ambassade na Niger a Cote d'Ivoire. Idan matuƙar Niger har yanzu ba a yanke diflomasi wanda a tsakanin Niger da Cote d'Ivoire, to ya kamata wannan tsari a yi shi. Idan babu diflomasi tsakanin Niger da Cote d'Ivoire, to wannan sojojinmu, jagororinmu ba su iya aikata komi ba, ba za su iya komi akan wannan mulki na Cote d'Ivoire. Amma matuƙa akwai wannan alaƙa tsakanin Niger da Cote d'Ivoire, akwai hulɗa tsakanin Niger da Cote d'Ivoire, akwai kasuwanci na zirganiya na jirgi da wani abu tsakanin Niger Cote d'Ivoire, to ya kamata sojojinmu, jagoranmu Abdulrahman Tchiani, wannan vocal namu na Abdulhadi Ganau mai bi mai, ya kamata a dibi wannan tsari ambassade na Cote d'Ivoire, muna son a cire muna shi. A cire muna shi, a canzo muna wani ambassade wannan shi za shi yi dan ƙasa, kuma za shi yi saboda 'yan ƙasa, kuma za shi aiki dan 'yan ƙasa da 'yan ƙasa. Idan an canza muna ambassade, kuma a yi mai nasiha da cewa dukka kamar yadda an karo shi duka maire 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 na Niger, haka mu ma nan Cote d'Ivoire muna son duka wani haut conseil ko wani abu duka a rushe su baki ɗaya. Duk a rushe kowa duk baki ɗaya, a canza wani sabon tsari na mulki. Wallahi, kamar wadda Abdulhadi ya ce, haka ne. Ambassade na Cote d'Ivoire ba na 'yan ƙasa na ba, yanzu ba na Niger na ba, na Cote d'Ivoire na. Ba na Niger na ba, na Cote d'Ivoire na, kuma ba namu ne ba yanzu. Saboda gaba gare shi ake zagin mu, a faɗa mana da an ka gwada, an ga dama cikin ƙasar mu Niger da magoya bayansa. Kuma sun ɗarme musu gindi, ba su ce musu ƙala. Na farko, na taɓa jin wani yaro mawaƙi, na taɓa jin wani vocal nashi, wanda ya ce idan ma an ce za a yi faɗa, za a kawo muna hari, lokacin da aka ce an kama wani ɗan journaliste mazamni Niger, Ivoirien, d'origine ivoirienne, an kama shi a cikin Niger. To wani yaro mawaƙi ya ce idan ma an ce za a kawo muna hari, to wai mu mutanen magoya bayan Abdulrahman Tchiani, magoya bayan CNSP, mu abba mu da gata a cikin garin ga. Mu ba mu da gata a cikin garin ga. Ma'ana, ba mu da jagorori, ba mu da ambassade, ba mu da abin ga nasu na kenan su waɗancan magoya bayan Bazoum, magoya bayan tarayya. To ya kamata idan matuƙa akwai diflomasi tsakanin Niger da Cote d'Ivoire, sojojinmu muna kira gare ku, jagororinmu, shugaba Abdulrahman Tchiani, da Allah a ɗauki mataki, a ɗauki mataki a canza mana wannan ambassade na nan Cote d'Ivoire.
Kuma idan an canza duka Haut Conseil da a ƙarƙashin shi duka gaba ɗaya a canza gaba ɗaya. A diba akwai masoya Abdulrahman Tchiani a cikin nan Cote d'Ivoire. Su za su yi muku bayanin kowa da kowa a cikin kowane commune, kowa a kowa. ‘Yan uwa musulmi, mun sani, mun san kowa, duk wanda ya kamata a bari cikin wannan tsari da wanda ya kamata a roshe, a roshe. Idan matuƙar muna da hulɗa tsakanin Cote d'Ivoire da Niger, ya kamata wannan ambassade ba na Niger na ba, ba masoyi 'yan Niger na ba, masoyi Bazoum na da tarayya da abin da Turawa suke so. Da haka muna kira da ambassade, muna kira da shugabanninmu na ƙasar Niger, da Allah a canza muna wannan ambassade. Kuma ina kira da 'yan Nijar mazauna Cote d'Ivoire, masoya tahiyar shugaban ƙasa mu Abdulrahman Tchiani, masoya Nijar. Duk wani masoyin Nijar shi ba da goyon baya. Muna kira da cewa a roshe wannan ambassade na Nijar har da Haut Conseil duk gabaki ɗaya a roshe su. Wallahi matuƙar suna nan ga mu masoya Nijar 'yan gwagwarmaya ba ma jin daɗin abin da ake yi na cikin Cote d'Ivoire. Har ma wai su kada baki su ce mu ba mu da gata garin ga. To mu mun raida mu gata mu shine Allah. Kuma mun ce mun raida da jagoran da Allah ya kaddara muna, ya wajabta muna, mun raida da wannan kaddara hairan wa sharran. Da haka kenan kaddara wadda Allah ya kawo muna ta alheri ta jagoranci na shugabanmu mai adalci Abdulrahman Tchiani, mun rungume ta kuma mun gode ma Allah da ya ba mu wannan mulki, ya ba mu wannan jagora. Da haka kenan duk wani wanda bai so shi tai can, idan ma Nijar bai so ma shi tai shi ma shi cire ma nationalité ne, shi ce ya cire nationalité daga Nijar. Wala. Mu 'yan Nijar mun raida da Abdulrahman Tchiani. Da haka ƙara goyon baya da wannan magana ta Abdulhadi. Da Allah duk inda muke 'yan Nijar mu yi kira da cewa ambassade na Cote d'Ivoire da Haut Conseil gabaki ɗayansu a roshe su. Har shugaban malamai na Cote d'Ivoire duk kowa a roshe. A canza tsari. Muna da yawa nan Cote d'Ivoire. Akwai 'yan Nijar, akwai masoya wannan tahiya ta sojoji, akwai maƙiyanta. To ya za a ce maƙiyanta su ce muna mu ba mu da gata a wannan gari na Cote d'Ivoire? Haba. To idan Allah ya sa wannan saƙo ya zo, kamar da Abdulhadi ya yi wannan vocal nashi, Allah sa ni ma nau shi zo can, kuma Allah sanya duka wannan bayani namu shi kai da jagororinmu a fahimce shi da kunnen basira, kuma Allah shi muna jagora, Allah tabbatar muna akan gaskiya da adalci. Allah tabbatar da mu akan gaskiya da adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.